Wai a ka'ida mun san me yasa mu ɗin ma muka zama mutanen kirki haka, muka zo muka zauna yanzu in ana wa'azi ma mu zauna muna ji. Al'umman da za su zo a gaba suna bin mu bashi, kuma da su la'ane mu idan ba mu ba su wannan bashin da za su zo su tambaya ina bashin su ba. Me wannan bashin? Duk yanda muka ga wannan ɗan takaitaccen nagarta da salaha da gyaruwa da yake cikinmu, malamanmu ne da shehunanmu da iyayenmu suka yi aiki a kanmu, suka gyara mu muka zama haka. Su suka yi ta ƙoƙari. Abinda kake gani na faida, Tijjaniya, soyayya, suhuba, zikiri, waye-waye da muke ciki, iyayenmu ne suka yi aiki aljuhudul jabbar, suka ba da abin da ya fi tsada na lokutansu domin su mayar da mu haka. To mu ma wanda za su zo nan gaba suna bin mu bashi. Mu ba mu yi komai ba, ba abin da muka yi mu, ba mu muka mai da kanmu haka ba. Aiki ne na wanda suka shuɗe, sai kuma 'yan kaɗan wanda suke raye, sullatun min al-awwalin wa qalilun min al-akhirin. Aiki ne aka yi don mu zama haka. Saboda haka al'umman da za su zuwa gaba su ma suna bin mu bashi, za su ce ina aikin da muka yi, me muka yi? In suka lalace mu da su la'anta, in suka zama mutanen kirki yaban zai dawo zuwa gare mu ne. Wai Fulani a gurinsu idan aka shigo garke aka ga garke duka manya-manyan shanu ne iyaye, sai a ce garke ya ƙare. In aka ga iyayen shanu ne sai a ce garke ya ƙare, babu. Me ne suke faɗa da Fulatanci ne? Ban riƙe ba. Amma in aka zo aka ga saffa-saffan yara matasa sai a ce to lallai garke ba a san ran da zai kare ba. Wai abin da nake nuna mana shine mu koyi aiki tare da junanmu, mu yaƙi rai wanda take saka mana mukabara da hasada da ƙyashi da tabaghut da tanajush wanda yake sha makance mu gabarin Allah. Wannan wuridan in bai gyara zuciyarmu ba to shikenan babu abin da zai gyara zuciyarmu. Ana yin sa ne domin ya gyara zuciya, zuciya ya zamanto mai haske. Wa yufakku milha allazi qad shabahu hatta ya'uda ila safa'i kama budi. A ɓamɓare laka da yumbun da aka rufe zuciya da shi har sai an fitar da jauhar na zuciya. Zuciya yana haske, ya dawo a tsaftataccen hai'an da aka halicce shi tun a al'alamun al'asali, lokacin da aka ɗauki alkawari daga zurriyan 'ya'yan Annabi Adam. Allah ya ce alastu bi rabbikum, suka ce bala anta rabbuna. Saboda haka aikin da yake gabanmu babban aiki ne, ahammiyan da take gabanmu babban ahammiya ne. Ka tabbatar da cewa ka bar ma addinin musulunci wani abin da za a tuna da kai.